Ka tausaya mishi. Amma mutanen da ba su san haƙƙinta ba ne yasa suke ganin cewa wani abin a zo a ma murna ne. Tausayin ka ya kamata a ji. Duk mutanen da za su zo su maka murna saboda an baka wata mukami, suna yi ne don ka ba su abin da za ka ɗauko, kuma a lahira kai kaɗai za su bari da rigima. Amma babu wanda zai gaya maka wai ka yi abin da ya dace. Ya za muke gaya wa duk shugaban da Allah ya ba wa iko na shugabanci, duk abin da aka yi a ƙarƙashin leadership naka, kai za ka je ka ji da kayan karen kiyama. In ma sun yi involving cikin abin da zai zama zalunci ne, amma kai ne sila, kai ne sila, saboda kai ne shugaba. Sai sa muke gaya wa duk shugabanni, duk wani abin da za a zo a kakaba wa talaka ta cutarwa ko ta matsawa, ba abin da zai ja maka ba masifa ba. Ga tsinuwar duniya kuma ga azaba a lahira, ga rashin kwanciyar hankali a duniya, daga kai har iyalanku ba a ganin ku da mutunci, daga kai har zuriyarka kun shiga musifa da tashin hankali ta fushin talakawa da kuka zalunta. Wannan bai ishe ka ba? Ko ba azaba a lahira, wannan bai ishe ka ba? Ni na rasa musamman shugabannin na Najeriya, shin wai su adalci baya burge su ne su ji ana yaba musu, ko su tsinuwar da ake musu daɗi suke ji? Fatan sharri da ake musu wannan kan faranta musu rai yake yi, da har abubuwa za a ga suna wakana babu sassauci, madadin a yi tunanin hanyar da za a samu sauƙi, a'a, sai ƙara neman masifa wa ƙasa ake. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ku duba batun magana abin da ya shafi sabon doka da ake so a saka a Najeriya. Wannan dokar da kuke ganin ta, bala'in ta yafi na janye tallafin mai. An dai zira ido ne ana kallo kawai, amma wannan dokar yana nufin mayar da 'yan arewa bayi ne gaba ɗaya. Shine wannan sabon dokar ta haraji da kuke ji ana magana, wanda ake so a dudduka, a cuccusa, a sanatoci da suka karɓi cin hanci. Dan ba abin da za mu ce in ba cin hanci ba, da haka kawai mutanen ba za su zo su kama za a hannu ba. Ko ba haka ba? Ba a gama tantancewa ba, dattawan arewa da gwamnonin arewa da malaman arewa gaba ɗaya sun gaya wa shugaban ƙasa cewa mu ba mu yadda ba fa, saboda wannan abin zai cutar da yankin mu gaba ɗaya. Kuma tsakaninku da Allah, suwa suka zaɓe shi? Bayan yankin ba? To menene yasa ne duk wanda zai yi mulki daga kudu idan ya zo ya fara mulki, shi kokarinsa ganin bayan arewa, baya duba maslahar arewa? Me yasa wannan ne? Na daɗe ina tunanin wannan al'amarin. Ba wai dan kudu ne baya so, baya ma so ya mulki ba, amma babban damuwan mu da zuciya ɗaya suke mulkin Najeriya. Wannan abin an gaya masa cewa zai affecting kuma zai cutar da wa mutanen arewa. Kuma mutanen nan su kake expecting su sake zaɓen ka 2021 27 a haka? To me za a gaya wa mutanen? Ko kun fahimci abin da ke? Su Dr. Bashir sun je sun same shi. Gwamnonin arewa har Zulmiyo ya yi magana, gwamnan jihar Borno, cewa fa su fa wannan al'amarin fa ya kamata a sake nazari. Wannan abin fa har an yi karatu na ɗaya har ta kai na biyu. Wato duk abin da ba alheri ba a Najeriya ko sai kaga an yi sauri an sa mai hannu. Duk abin da zai zama alheri sai a ɗau shekara 2 ana ja in ja. Menene ya saka? Ko kuma yanci abin da kyau? Ku duba wannan sanata mai sunan shi, alherin Allah ya kai masa, Sanata Ndume, mutumin Maiduguri, shi kadai ya tsaya a majalisa ya miƙe ya ce samfa. Amma ku duba wani sanata da ke jihar Kano, me yake ce mishi ne? Eh, Barau kuke ce mishi ko? Barau na Malai ko? Yana ɗaya daga cikin mutanen da a gaba-gaba wajen sa do hannu a wannan al'amarin. Haba jama'a, kana dan arewa. Ko yanzu damuwa ko yanzu kai in arewa ta rushe zaka iya zama sanata ma zai yiwu? Idan kuka rusa arewar sai mu ga wa za ku mulka kuma. Ai ba da mulkin kuke takama ba. Za ka yi mamaki kaga ɗan arewa a cikin wani al'amarin su damuwa su kai a ba su kuɗi. Za a baka kuɗin da baka da natsuwa da zaka ci su. Yau ina natsuwa yake idan arewa ta rushe gaba ɗaya mu zama bayan wasu? Mu zama bayan wasu kenan. Abin da zai baka mamaki wannan al'amari da za ka ga wasu suna faɗin gaskiyar da ya kamata ba ma malamai ba ne.
Sai ka ga wani malami ya miƙe. Haka fa na ga bidiyon wani malami na cewa ba yunwa a Najeriya. La ilaha illallah. Kana malamin addini kana ƙarya? Kuma malamin ma ba ma ordinary malami ba, malamin da duk duniya ake jin shi kuma ake ɗaukan shi a matsayin shugaba. Ya fito kana ƙarya. Wa'innan 'yan siyasan da suka fi ka sanin harkan sun ce ana wahala. Ko ba ka suka faɗa? Amma kai ka zo ka ce ba a yunwa a Najeriya, ku daina bari ana zuga ku. Wannan wace irin abu ne? Kana malamin addini? Har 'yar fim tafi ka faɗin gaskiya? Ai ba mu da abin da ya dame mu, ko shi ɗaya ya faɗi gaskiya muna goyon bayan shi akan gaskiya, ko ba ka ba? Idan babu wata inda za ka sami izza, wallahi in ba abin gaskiya ba. Duk abin da ka kare na ƙarya ko, wallahi ba abin da zai ƙara ma in ba kaskanci ba. In har wani ɗan wanda ake ganin ma ba kowa ba zai iya haƙura ya tsaya sadaukar da rayuwarsa ya faɗi gaskiya, ko ɗan siyasa, shi ko malamin addini sai ya tsaya yana nuku-nuku bayan Allah ya ce litubayyinahu lin-nasi wala taktumuna. Ku bayyana wa mutane, Allah ya ce ka ku ɓoye shi. Saboda ɗan abin da za a baka. Kaga wannan ka ci amanan addinin Allah. Yanzu ku duba kes ɗin wannan yarinya, me yake cewa, Hamdiya yake ce mata kowa ya sakwatan nan. Wannan fa yarinya FM ne, amma tsakaninku da Allah abubuwan da ta faɗa, ko da dai akwai kurakurai, ba gaskiya ta faɗa ba? Ya zama dole a goyi bayanta akan gaskiyar da ta faɗa ko bai zama dole ba? Mu ina ruwan, ba abin da ya dame mu da fim ɗinta. Amma mu wance ko shedan ya faɗa gaskiya, menene sunan shi? Gaskiya. Yanzu ku duba mutanen nan da ake maganar rayukan mutane na salwanta a jihohinsu, mutane suna cikin wahala. Wannan fa abin da yar fim ɗin ta yi misali kawai ta yi fa, ba fa faruwa ya yi ba. Yadda za ku gane cewa mutanen nan ya kamata su san zafin da talakawa ke ji a sanda masifa ya fada musu. Misali kawai ta yi, amma gwamna abin ya dame shi. Ka duba irin matakin da ya sa aka ɗauka akan yarinyar nan. Cewa ƙaddara gwamna a ce ‘yarka ce ko matarka ne ‘yan bindiga suke zuwa. Wannan just example ne fa. Ba faruwa fa ba. Duk da ni a irin wannan matakin ba wai ina goyon baya ba, saboda shugaba za a gaya mai magana, imam shugaba ne. A bisa yadda mu muka fahimci addini, to za ka gaya mashi magana ne, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu me yatazakkaru aw yakhsha. Mu abinda muka yi imani da shi kenan, za ka faɗa mutum gaskiya, ka faɗa mashi gaskiyar da za ta zamo wato zai ji ta ta shiga kunnensa. To amma kuma galibin su ai ba su fiye fahimtar yaran ba, sun fi fahimtar irin wannan yaran da ta yayi. Wataƙila da haka dai, da Allah gwamna ka saura bidiyon ko wuce ko saman gidansu ba zai wuce ba. Haka ne ko ba ka ba? Amma da yake magana ta yi mai zafi, ya je har fadan gwamnati fa ko bai je ba. To sun fa gane wannan yaran, shine matsalar su. Inda ana gaya masa qaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ai ya ci a ce sun gyara. Misali kawai ta yi, a ce matarka ne yan bindiga za su zo su yi mata fyaɗe ko yarka, ya za ka ji? Just wannan fa ita ne just example din. Amma kalli matakin da aka ɗauka. So su kuma wanda aka musu da gaske, su kuma sai su haɗe zuciya su mutu. Su ba mutane ba ne? Kaga ashe in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kenan. In da gaske kuna jin zafi, talakawa ma suna jin zafi, kuma an aika akwatin zaɓe har guraren da ake yin wannan abin. Amma an kasa aika jami'an tsaro da su kiyaye rayukan mutane. Kuma idan an zo wani zaɓen za a sake aikawa. Yayi daidai yanzu abin da gwamnati Sokoto yayi daidai? Bai daidai ba. To kaga yanzu irin wannan matsalar muke gaya wa shugabanninmu. To duk da kuka tsaya kuka bar abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, so ai idan ƙasar ta rushe, abin da yarinyar take faɗa zai iya faruwa da matarka da 'ya'yan naka. Da gaske ne, da gaske ne. Kai baka ga inda za ka ga sanata ko minista ba idan ƙasa ta watse yana kam ɗin 'yan gudun hijira? Baka taɓa jin labari ba? Sun fi ƙarfin Allah ya musu haka ne? Ba su ƙarfin haka ba. To wajibi ne shugabanninmu su tsaya su duba, kuma gwamnonin arewa ku dawo cikin taitayin. Yiwuwa wannan al'amari da ake so a tabbatar, tunda yanzu ya iso kanku, an janye tallafin mai bai dame ku ba.
Tunda ku kuna iya siyan mai. To yanzu gashi an zo abin da ya iso kanku. Da ba za muna gaya muku a za a zo wajen da kuma a za a taɓa ku. Mai gwamnan Zulum ya ce ba za mu iya biyan ma albashi ba in aka gagaba wannan harajin. Da kyau. To kuma ta iso kanku kenan ko? Shi yasa kuka fara magana. Ko? To mu je zuwa mahaukaci ya hukura. Kar ku yi abin da ya dace. Ku ci gaba da bin yaudarin 'yan kudu. Muna son wannan Najeriya, tabbas akwai 'yan kudancin Najeriya da suke ƙasar da ya gyaru, amma da yawan su munafukai ne. Ƙasa ɗaya ce amma kowa a rabe yake. Kowa ya san gidan uban shi, kowa ka. Allah ya mana sabati. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan fitintunu, wannan matsala da aka ɗauko su, muna so su sake nazarinta, kar su yadda. In kuma aka tabbatar da ita, na gaya muku za ku kowa sai ya ɗanɗana ku da shi. Za ka ce batun maganar jinge tallafin mai kana cikin aljanna ne. Wancan masifa ta fi wannan. Ko kuma yadda? Kuma alaƙar su da turawan yamma, Faransa wallahi ban yarda da ita. Ga shi shugabanmu ya nace wa ƙasar Faransa nan. Ba mu san me ake kullawa ba. Muna fata duk sharrin da ake kullawa ya kare a kansu. Allah ya kare mu daga sharrinsu, ya kare addininmu da ƙasarmu.